Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Na ziyarci ƙasan UK so da dama. To a shekarar 2010 lokacin na gudanar da wasu muhadara. To a wannan lokacin an tsokalo wato darussa da dama a wannan guri. To sai kwatsam Home Secretary nasu ya ce shi bai da wani bayani da na yi ba, saboda kawai na ce kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba haram ne a Islam. Kuma na ce harin September 11 wanda suka yi kisan abin kushewa ne. Na ce dubban mutane wato wanda aka kashe a harin Twin Tower a 9/11 abin kushewa ne. Haka akwai mutane 50 da aka kashe a wani hari da aka kai a London, shi ma abin kushewa ne. Haka sama da mutane 180 aka kashe a Mumbai, a shi ma wani hari da aka kai na ce abin kushewa ne. To sai na ƙara da cewa ba zan tsaya a nan ba. Bayan na kushe wayannan kashe-kashe da aka yi, na ce kuma na kushe kisan dubban musulmai da aka yi wato a ƙasan Afghanistan da ƙasan Iraq da Palestine. To saboda wannan ƙarin, Home Secretary ɗin ya sa doka ya ce karan sake shiga UK. Na ce ya ji daɗi da na kushe dubban Amerika wato da aka kashe a Twin Tower. Haka sama da mutane 50 wato da aka kashe a London da mutane 180 da aka kashe a India. Kuma da na zo bayanin na Afghanistan ma cewa na yi dubban wanda ba su ji ba ba su gani ba da aka kashe, ban ce wai duka 'yan Afghanistan ba, saboda Turawan yammaci suna musu ganin terrorist. Shi sa ina kiyaye kalaman wato da nake furtawa. Dubban mutane da ba su yi komai ba aka kashe a ƙasan Afghanistan, Iraq da kuma Palestine. To shine suka sa doka a kaina. Kar ku manta fa sun ce kowa na da 'yancin faɗin ra'ayinsa. To in dai ba za ka tona asirinsu ba, ba su damu ba. Idan ka faɗi makircinsu sai su take wannan 'yancin bayanin da suka ce kowa na da shin. To na yadda da bayaninka, duk da alhamdulillah summa alhamdulillah duk yunƙurinsu na danna Islam, to sai ka ga Islam yana ta yaɗuwa. Yawan himmansu na danna wato Islam, yawan kuma yanayin da Islam yake ƙaruwa duk abin da za su yi. Saboda Allah ne ya faɗi da kansa, ya ce wannan addinin zai zo ya rinjayi wato dukkan sauran addinai. To a yau abin da wato Turawan yammaci suka bi jin tsoro wato shine addinin Islam. To shi sa suke ta sanya takunkumi ma mutanen da za su faɗa aji. To mu duk abin da za su yi mun yadda wato da dokokin Allah subhanahu wata'ala. Mun san Islam zai ta watsuwa saboda an hukunta zai yaɗu. Allah baya buƙatar ni ko wani domin ya yaɗa wato addininsa. Allah ya yi alkawari a Kur'ani. Kuma ku sani insha Allah insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ga abubuwan suna ta zama gaskiya. Ƙarfin Turawan yammaci za a ƙwace shi. Allah shi ne masani.